Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ungozoma, wanda marubuciya Maman Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kafin Laila ta kai ƙarshen aya, mai gari ya ƙarasa wajen da azama ba don ransa ya so ba. Wallahi bar ganin kin yi sahur ki ji tsoron bayan la'asar. Mai gari ya faɗa a zuciyarsa yana aika wa Laila wata muguwar harara. Yanzu Ramma, ta ina za mu kamo ƙafar nan mu fito da ita? Kina dai ganin ita kaɗai ma ta rubta. Kaɗan ya rage, bare kuma mu duka muka hau shaddar nan. To aradu idan ta afka da mu muka yi nutso a cikin kashin nan, sai dai tashin zance da ba da labari. Don mu dai tamu ta ƙare, don kin san dai shaddar nan da ganin haƙar da aka mata zurfinta sai ta yi shekara 40 za ta cika. Ya faɗa yana ƙarewa inda Laila ta rubta wanda kaɗan ta rage ta afka. Da yardar Allah ma ba za mu afka ba, Gwaggo ta faɗa. Taju, ka zo gefen ƙafar dama, kai kuma Salele ka je wajen ƙafar hagun. Amma ki tsaya ki riƙo dantsenta, kai kuma mai gari ka tsaya daga bayan Laila. Ka tsaya daga bayana. Laila ta faɗa, tab lallai yau karambanin baƙo ya sa shi shiga faɗan 'yan gari. Amma dai na san kowa ya ji ɗauke ni zai ji sauke ni. Mai gari ya faɗa a ransa. Yadda Laila ta faɗa hakan ce ta kasance. Gwaggo tana daga gaban Laila ta saka hannayenta a ƙugun Laila. Duk da hannayen nata ko alamar ratsa ƙugun ba su yi ba, ta dai riƙe ne kawai ta gefe da gefe. Salele ya kama saitin gwiwar ƙafarta, shi ma Taju ya kama saitin gwiwar ɗaya ƙafar. Amma duk abin nan da ake kowa fa a daddafe yake. Mai gari ne kawai ya danne zuciyarsa ya taka kan shaddar inda Laila ta ce ya tsaya. Kuma ta faɗa haka ne don kar ta je ta faɗa, amma in yana wajen ba lallai ta faɗa ba, tunda suka kama ta suke jan ta ƙi. Sai yi suke amma tamkar kiyashi yana jan giwa, don ko motsa ta sun kasa yi. Sama dai, sama dai, cewar mai gari don ya ƙarfafa musu gwiwa, don shi wani daɗi yake ji a ransa. Ganin ba a ce ya kama ko'ina ba, kawai tsayuwa aka ce ya yi. Wannan dalilin ne ya sa yake ganin ai shi ko a jikinsa wai an tsikari kakkausa. Shi a nasa ganin babu shi babu gajiya, duk da a wani ɓangaren a tsorace yake na ganinsa a saman shaddar da ta rubta a tsaye kuma ga Laila a kai. Sai dai yana tsoron ta taɓa wajen, yana tsoron ta ba wajen ƙarfi su je su afka. Jin su su duka ukun sai nishi suke saki kamar matar da take naƙuda ta zo gab da haihuwa. Wani murmushin mugunta ne ya suɓuce masa, yana jin tamkar ya samu wuri ya kwanta ya yi ta ƙyalƙyala dariya har sai ya gaji don kansa ya daina. Ɗan sunkuyawa yana danne dariyarsa. Yana cikin haka ai bai ankara ba sai dai ya ji wani jirif tamkar an jefa irin ƙaton dutsen nan a kansa. Shi dai bai san yadda aka yi ba, ya dai ji abin ya danne shi, wanda a take ya fara tunanin katangar bayin ce ta zubo masa ta danne shi. Mai gari shi dai ya ji abu ya danne shi har kansa baya ma gane a ina yake, don neman ficewa hayyacinsa yake. In ce da wuƙarsa ya tafi, wai an ce wa akuya sarkin fawa ya mutu. Allah sarki rai baƙon duniya. Daman an ce bakin rai bakin fama, ashe dai ni yau ita ce ranar mutuwata. Ashe ina cikin mutanen da za su mutu ta sanadiyyar zubar gini. Dan ma dai an ce duk wanda ya mutu ta sanadin zubowar gini ko cinyewar ruwa duk ya yi mutuwar shahada. Allah ne ya dube ni. Da a ce ba mutuwar shahada ne ba, ai da sai na je lahira. Da sai na je lahira zan girbi abin da na shuka na zaluncin jama'ar garin nan nawa. Ya faɗa a zuciyar shi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yafe ni ka mana aikin gafara. Na ambaci sunanka a baya duk ba cikin hayyacina ne ba. Gwaggo ta faɗa tana jin hankalinta ya tashi. Ku agazo, ku dage da ƙarfinku ya cece ni. Laila ta faɗa jin ta yi baya ta yi zaman ‘yan bori a kan mai garin da ya ɗan sunkuya kafin ya ɗago. Ya ji saukar abu jirif ta bi ta kansa an danne. Tab, banza a banza. Nasara ya ga zagi. Tabbas yau bayan dara akwai wata cacar ciwon ƙafafu dai. Ai mun nemi magani ciwo takwas. Salele ya faɗa ganin Laila ta ce su ɗaga ta, haka ta ɗago Hannuwa biyu suka yi kama-kama suna yi suna kula da inda ƙafarsu za ta taka a gurin. Kar su taka inda shaddar ta rufta su afka baki ɗaya. Don yanzu ma yadda Laila ta yi daɓas a kan mai gari, sai da wajen ya ƙara burmawa kaɗan ya rage ya afka. Yadda su Gwaggo aka dage ana jan hannayen Laila tamkar sun samu guga a cikin rizabuwa. Haka suka daddage amma ko motsawa ba ta yi ba saboda tsabar nauyin da ta yi, ga shi kuma har lokacin ƙwaurin ƙafar tata yana jikin inda ya burma ya shige. O ni Laila roƙon Allah. Magani wayyo Allah, Laila ta faɗa jin ana yin wadaƙa da hannuwanta. Ga ƙwaurinta a ciki sannan kuma ga inda ta zauna kan mai gari a saitin ƙashi take, duk mazaunan nata ciwo suke. Sau uku suna ɗago ta tana ƙara komawa jaɓar, a na huɗun ne cikin sa'a suka samu damar wancakalar da ita gefe guda daga tsakiyar shaddar da take. Sai kuma cikin dabara aka shiga yaƙin fito da ƙafafunta. Ku kai ni ɗaki. Laila ta faɗa cikin jin jiki, babu wanda ya bata amsa, kowa idanunsa kafe a kan mai gari da ya yi flat a saman shaddar tamkar wanda aka zare wa numfashi, haka ya koma da yake wajen yana da faɗi sosai. Inda aka yi shaddar sai kuma wurin tsugunno daga gefe. Da sauri Gwaggo ta lallaɓa gefen can inda mai garin yake, hannu ta sanya ta taɓa shi amma ko motsi baya yi. Wayyo Allah! Mai gari, mai gari sa'i ya yi, ku taimaka, wallahi baya numfashi. Ke dalla rufe wa mutane baki, wa ya ce miki mutuwa ya yi? Ai sai dai suma ya yi, kuma sai kun fara kai ni ɗaki ku dawo ku san yadda za ku yi da shi. In kuma ba haka ba, da na ji ƙarfin jikina zan murtsike ku da mazaunaina in sumar da ku duka, sai na ga mai farfaɗo da ku. Laila ta faɗa cikin kaushin murya duk da maganar tata ba ta fita sosai, ai da hanzari har suna bugar juna. Suka yi kanta su duka ukun har Gwaggo da take matse hawayen halin da mijinta yake ciki. Amma sai dai babu yadda za a yi ta taimaka masa, tana tsoron hukuncin da ka iya zuwa ya zo. Daga Lailan gwara ta lallaɓa a rabu lafiya, idan ya so daga baya sa dawo su taimaki mai garin. Allah dai ya taimaka kafin mu kai ta ɗakin mu dawo baka rubta ba. Don muddin ka afka cikin tsakiyar shaddar nan mai zurfin riƙon kashin tsawon shekara 40, sai dai masu yashe shadda su kwaso ka a binne ka lulluɓe da kashi, don ba sai an siyo likkafani ba. Iyakarta a watsa maka madarar turare, shi kashin da ya lulluɓe ka ya zama likkafaninka. Yo wa zai iya wanke tulin kashi? Gwaggo ta faɗa a zuciyarta tana aika wa Laila harara wacce ta miƙo hannuwa su kai ta ɗaki. O ni Salele, yau dai muna ganin da'ira cuta bayan rai. Amma wannan jafa'i da me ya yi kama? Duk da dai ya kamata auren na gida ko ba ci. Ka ga tsohuwa. Ya faɗa a ransa lokacin da ya kama jibgegiyar ƙafar Laila yana ƙoƙarin ɗagawa. Ƙashin hannunsa ya yi wani ƙara ƙat. A haka suka ci gaba da ƙoƙartawa suna taimaka mata. Amma dai gaba ɗaya rabin jikinta a ƙasa ake jansa. Ita ma kuma sai ta ƙyale su tunda ta san ba za su iya ɗaga ta ba. Duk da tana jin yadda mazaunanta suke gurzuwa a ƙuraƙusan ƙasa. Da ƙyar da suɗin goshi aka shigar da ita ɗaki tana ta haki tamkar ita ce ta ɗauko su. Suna ajiye ta taɓas a gefe kamar wani kayan wanki, su duka kowa ya shiga mayar da numfashi. Haba bayin Allah na gari, ku tashi mu koma mu ga mai gari yana can kwance rai a hannun Allah. Gwaggo ta faɗa tana harhaɗa maganar saboda yadda take haki. Salele yana ta ƙunƙuni ya juya ya fita, su Gwaggon suka mara masa baya. Yadda suka bar shi haka zo suka same shi. Babu ko motsi. Kama-kama suka masa lange-lange katangar kara haka suka taho da shi, ƙafarsa ɗaya ta kama wajen daban sai rito take da yake Salele ne da Tajo suka kinkimo shi. Sai Gwaggo da take biye da su tana sakin kuka. Tamkar dai an ce mai gari ya mutu. Ai mu dai wallahi mun haɗu da jarabawar rayuwa. A ce kullum rayuwarmu a gantali babu kintsi, kullum sai yanda aka yi da mu, wai kishiya ta samu sakarar abokiyar zama. Wallahi halin da muka tsinci kanmu sai dai mu ce la haula wala quwwata, ga mu ga Allah, wai mai takaba ta taɓa gawa. Amma dai tabbas wannan ne tabbas zama wuri ɗaya tsautsayi in ji kifi. Gwaggo da take ta faman rabka kuka ta faɗa cikin muryar kuka lokacin da suka shigo ɗaki, ku ɗora shi akan waccan fetalalliyar katifar da nake kwana. Wannan lamura da suke faruwa da mu Allah dai ya sa kafara ne.
Kuma ya tsayar a haka, amma muddin aka ci gaba da zama a irin wannan al'amarin, to kuwa sai dai mu ce karambanin baƙo ya sa shi shiga faɗan 'yan gari. Ta faɗa tana zaunawa a gaban mai gari da aka kwantar da shi yana ta jan hanci. Don Allah Gwaggo, ki ƙyale mu da wannan kukan naki mai shiga kai. Haba, da wanne za mu ji? Ga gajiya da gaɓoɓinmu suka yi, ga wani raki da kike tamkar an maƙure wa jaki wuya. Taji da ya zauna ya juya wa Gwaggo baya ya faɗa cikin muryar gajiya. Gwaggo kuwa wani haushinsa ne ya turnuƙe ta, hakan ya sanya ta fara waige-waige. Ai kuwa cikin sa'a idanunta ya sauka akan wani rafkeken farantin silba da yake ajiye a ɗakin a gefe. Ko dogon tunani bata tsaya yi ba, ta ɗauko farantin nan ta saukar ta sauke wa Tajo a tsakiyar kai. Tajo bai ankara ba sai jin saukar faranti ya a kansa, ya saki ƙara. Tare da kai hannuwa biyu ya dafe kan. Gwaggo da ta ƙara ɗago farantin a karo na biyu ta sauke masa a kan nasa. Har da hannuwan da ya ɗora a galabaice ya saki wani marayan kuka yana faɗin, "Shin aljanu ne suke walima suka kwaɗa mini farantin nan?" A'a, ka manta, walwala suke yi ba walima ba. Na ga ɗan bantan uban yaro, kai don ubanka ma da me kake so mu ji? Ka kawo mana annoba gida kamar cutar kwalara, duk ta addabe mu, ta ishi rayuwarmu, kalli yadda ta mayar da mai gari tamkar wanda aka yi wasan tamola a kan shi. Gwaggo ta ce cikin faɗa. Wai Gwaggo, kina nufi ke ce kika mini wannan dukan a tsakiyar kaina? Taji ya faɗa yana tsayar da marayan kukan da yake, ya juyo daga juyawa Gwaggo bayan da ya yi. Ai kuwa ya sauke idanunsa a kan Gwaggo da take riƙe da farantin silba. Mamaki ne ya turnuƙe shi, don shi duk a tunaninsa aljanu ne suka yi wa kan nasa ɗiban karan mahaukaciya da farantin silba, ashe dai kakarsa ce. Ko ta kanka. Ko ta kansa bata bi ba, ta ƙarasa kan mai gari da ya yi flat a yanƙunanniyar katifar, har lokacin ko motsawa bai yi ba. Allah dai ya tashi kafaɗunka, amma tabbas ko shakka babu ka sha gwale-gwale. Kalli fuskar nan taka kamar wanda aka yi kwabo da mashin, duk an rankwaɓe. Wannan wace irin baƙar ƙaddara ce da babu ruwanmu da kowa, muna cin duniyarmu da tsinken tsire. Mu cuci wanda muka ga dama yanda aka yi da mu. Amma yanzu don Allah kalli abin da ta yi mana. Mun sami mai taka mana birki, duk ta hana mu rawar gaban hantsi. Gwaggo ta faɗa tana daga sunkuye a kan mai gari, tana riƙe da farantin silba a hannunta. Har lokacin hawayen tausayin mai gari suna ɗisa daga idanunta. Taji da ya tashi tsaye yana aika mata wata harara, a fakaice ya ja wata doguwar kwafa. Don gaba ɗaya haushinta yake ji yadda ta taƙarƙare iya ƙarfinta ta kwaɗa masa farantin silba. Kamar an ce ta ɗaga idanu, ai kuwa ta sauke a kan Taju. Au Allah, ni ka tsaya ƙiƙam kamar za ka hau ni da duka? To kuwa ƙaryarka ta sha ƙarya. Wallahi ni nan duka ko ruwan sama sai na tsaya. Ta faɗa lokacin da ta ɗago ta riƙe ƙugu da hannu ɗaya. Don Allah ku yi shiru, dare ne fa, haba. Salele da gaba ɗaya abin duniya ya masa katutu ya faɗa kamar ya saki ihu don takaici. Shi kaɗai ya san abin da yake ji dangane da zaman Laila a gidan. Ga shi ɗan shaye-shayensa da yake fita ya sha ya bugu ya daina zuwa saboda zuwan Laila. Kai, an ƙi a yi shirun. Uban mutane ne kai da za ka ba da umarni a bi? Taji da yake cike da haushin abin da Gwaggo ta masa ya hayayyako wa Salele. A take shi ma ya hayayyako masa, suka fara cacar baki don sun san a halin da ake ciki yanzu ko me suka yi babu abin da Laila za ta iya na hukunci tunda tana cikin halin ƙaƙa na kayi, shi yasa suka fara cin karensu babu babbaka. Gwaggo ganin haka sai takaici ya ishe ta, a take ta juya ta zauna a gaban mai gari. Ta ɗaga farantin silbar hannunta ta ɗora a kanta ta shiga rera kuka tamkar dai an ce mai garin ya mutu ne. Kuka take haikan ko saurarawa ba ta yi. Haushi ya ƙara turnuƙe Tajo, a take ya juya ya fita daga ɗakin. Bokitin fenti babba ya ɗauko ya ciko da ruwan randa. Ga shi lokacin sanyi ne. Yana shigowa ɗakin bai yi wata wata ba ya ɗaga ruwan ya juye duka a kan mai gari da yake a sume. Ruwan har Gwaggo ya jiƙa jiƙaf tamkar ita kaɗai aka sheƙawa, kuma Tajo yana sane ya haɗa har da ita. Dan dama haushinta yake ji. Sai ya fake da zuba wa mai gari ruwan don ya farfaɗo. Mai gari da yake a sume jin uban ruwa kamar da bakin ƙwarya kuma sanyi, sai ga shi ya farfaɗo da wani tari wanda baya fita sosai.
Yana sauke atishawa wata kan wata tare da rawar ɗari kamar mai zazzaɓi. Kuku kuwa da take sakin kukanta tana ɗauke da farantin silba a kanta tamkar mai talla. Babu zato ba tsammani ta ji an sheƙo mata ruwa mai uban sanyi, wanda hakan ya sanya ta faɗi a kwance a gefe guda daga ita har farantin silban nata. A take ta shiga maƙyarƙyata tsabar sanyi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.